Sunana Muhammad Abdulrashid, ni staff ne na Yelwa College of Medical Science, in a college librarian and as well as ina representing mai gidana, the registrar of the college. Mun fara running makarantar na a 2018, wato shekarar 2018 kenan. Mun fara da wannan lokacin, amma yau cikin ikon Allah da yake mun samu jajirtattun ma'aikata da mai wurin nan, mutumin da ya assasa wannan wurin, Allah ya saka mashi da alheri, wanda ke sanadiyan shi mutane da yawa suna samun inda suke samun abin sakawa a bakin salati. Na kuma ya sai ya samu jajirtattun ma'aikata wanda ke sun yi tsaye. Yanzu zan gaya maka, yau muna da kwasa-kwasai guda hudu wanda ke they are fully accredited da national body na kowane bangarori. Kamar course na farko da muka accreditation shine medical lab, wato bangaren masu awon jini, wanda ke registrar na board na wancan lokacin da ya zo nan, shi karan kanshi sai da ya jinjina wa makarantar nan. In fact, da ya ga kayayyakin aikin mu sai ce ya yi mamaki, ya yi mamaki yadda ke da ya biyo, da aka biyo da shi irin hanyar garin nan, ya shigo garin Rijau, ya ga yadda hanyar ke, sai in fact bai taba tunanin zai samu irin wannan kayan aikin da ya samu, bai taba tunanin ta irin makarantar da ma bai taba tunanin zai same ta a wurin nan ba. In fact, a ga ka'idar su ba su gaya wa mutum ko za a ba ku accreditation ko ba za a ba ku accreditation ba, sai sun wuce sannan su turo muku sako. Amma shi kafin ya bar makaranta yana tabbatar mana cewa za mu ba ku accreditation saboda kuna da duk abin da ake bukata a ba ku accreditation nan.
Sunana MLS Muhammad Bala. Ga wannan makarantar na Yalwa College of Technology, wanda kuma take gudanar da ainihin course din medical laboratory sciences, wanda take training medical laboratory technician. Lokacin da ni na gaya maka, lokacin da zan rubuta na wannan training din, Jos na tafi, wani wuri da ake kira Vom. A Vom ne na yi wannan. To kuma yanzu ga abu a cikin gida. Ka duba distance daga nan zuwa Vom, ga ba kuɗin mota, kuma lokacin ma hankali kwance, ballantana yanzu daga kashi tashi hankula. Saboda haka ni abin da zan ba da shawara ga ainihin iyaye wanda ainihin suke da yara, to ba wai a community ne kawai harka ta kiwon lafiya ba, su jarraba wannan ainihin wannan course din na medical laboratory technician da ake gabatarwa a nan, saboda ainihin ingancinsa, kuma za su ga riba zuwa gaba.
Na biyu, ana community health education and promotion. Shi ma ba zan manta ba, Professor Aina shi ya zo ya muna accreditation da kanshi. Registrar na health education and promotion ya zo da kanshi shi ma. In fact, bari zan a takaice takaitawa, babu wani bakon da za a turo nan ya zo Rijau, ya zo cikin Yalwa College, bai yi mamakin abin da yake gani ba, saboda bai taba tsammanin zai ga irin structure, wannan gine-gine da irin yanayi na koyarwa da walwala da yake gani a cikin Yalwa College. Ba wanda zai tunanin wannan. Alhamdulillah, muna gode ma Allah da wannan. Sai muka zo bangaren community health, su ma ga sunan kamar yadda ka gani, komai na gudana daidai. Mun yi registration, muna rubuta national. Haka pharmacy, su ne ƙarshe wanda ke muna sa ran insha Allahu wannan shekaran za mu fara rubuta national a pharmacy technician.
Muna da kwararren, wato masu koyaswa. Muna da pharmacist kusan guda uku wanda suna zuwa a matsayin full time, sannan kuma da part time lecturers. So ta wurin wannan lokacin in sun shigo, suna karantar da wato su dalibai yadda ya kamata, so both wato the theory din da practical. To shi practical nan ne muke suke koyar da, ko kuma in ce muke koyar da su dalibai yadda ake yin wato su magunguna through practical da wasu aspects. Muna musu theory, sannan kuma ana musu practical aspect.
Shekaran farko da muka yi, mun yi MLT, medical lab, mun yi national a 2022, mun yi health education a 2022, mun fara su ma community health a 2022, wanda ke dukkaninsu mun yi jarabawa kuma mun yi gagarumin nasara a jarabawa. Ba yadda za a yi a sai ba a samu wanda ya faɗi ba, amma mafi akasari idan za mu yi jarabawan mu, mukan samu za a yi nasara fiye da kashi 90 da wani abu. Haka ku ga Za mu ce mun yi nasara ne gaba ɗinta. Gaskiya muna jinjina ma iyayen yara masu kawo yaransu wannan makaranta. Sa'annan muna kira ga wayanda ba su kawo ba ɗin su dubi yanayin irin kayayyakin aikinmu. Kamar yadda na gaya ma, dududu shekara nawa muka fara running makarantar nan? 2018. Yau in ka duba shekara nawa kenan? Kusan shekara 7 ko? To an muna da courses guda huɗu wanda yake muna rubuta national. Ai duk wani mutumin da yake mai ilimi da basira ya gani a wannan ba wuri ba ne wanda za a ce a ana College of Health kaza, College of Health kaza, suna yaudarar mutane. Wannan ba haka ba ne. Muna kira ga iyayen yara su kawo yaran su Yalwa saboda me? Duba da irin kayayyakin aikin da muka tara. Muna da kayayyakin aiki na zamani.
To a laboratory din zaka ga muna da kayayyakin aiki musamman na zamani. Yanzu kamar wannan laboratory din ka duba zaka ga gamu da microscope, binocular microscope, ga mu da microtome wanda ake ainihin yankan ainihin sassan jikin mutum kamar tissue haka a gwada a gani, wanda yanzu a nan ni na kai na baka, na yi maka alƙawarin ka zagaya ka gani. In za ka samu irin wannan ka zo ka gaya mun, saboda babu shi. Dan nan ga irin ainihin su, in ka duba bayana za ka ga irin su microhematocrit, za ka ga ainihin electrophoresis machine, za ka ga su water bath, su ainihin ga sunan dai barkatai irin su analyzers. Ga munan muna da biochemistry, ainihin muna da semi automatic biochemistry machine. To kuma akwai irin na su hematology microscope, dama na microscopy ne.
In fact, ko bako yau ya shigo makarantar nan sai ya tabbatar da makarantar nan tana da asibiti, tana da kayan aiki, muna da malamai, akwai jami'an mu ga sunan kala-kala. Muna da professional, kamar yadda na gaya ma, both professional and non-professional, wanda yake in fact hatta da kayan aikin da babu shi a nan asibitocinmu na gari akwai shi wannan asibiti, saboda muna da department na x-ray, kuma muna da x-ray machine wanda ke baka in x-ray kama a garin Rijau yanzu sai ka je wani wuri, amma nan mu muna da wannan kayan aiki. Abin da ya rage kawai farawa ne aiki muke jira kawai. Duk yaron da ke cikin Yelwa College bai browsing da datan shi, browsing kyauta ne. Muna da wifi wanda yake ba tare da ka biya datan ko sisi. Da abin da ke da wifi shine da ka shiga wurin, in dai you are connected dama zai kashe maka data ka ne, sai ka ci gaba 24 hours. Muna da injin kamar yadda ka gani yanzu, ai gari ba wuta, amma ga injin na yana aiki. Muna da solar, wanda wannan solar, wannan wifi din mu network ne 24 hours ne. Kaga abin da ya faru da aka yi resitting exam na community health a Zuru, sai da aka dawo na Rijau aka ɗauki kayan aikinmu, sannan aka koma, sannan exam ya yi. Wanda yake duk wanda suka zo wurin exam ɗinmu na national dole sai sun jinjina muna da irin tsare-tsare da tanada da muka yi ma Yelwa College. Ana son ɗalibi wanda ke waje yana so ya accessing Yelwa College, da website ɗinmu za www.yelwacollege.org. Zan maimaita, www.yelwacollege.org.
Ga alheri nan biredi mai daɗi ku saya ku ji. Mun sa bota mun haɗa da kwai daɗi ba a kai mu ba.
080 34 63 23 85. Kuna tare da Danda a shawa lafiya.
NG on the beat.
Ba a kai mu ba. Ba a kai mu ba.
Shamsi Mix Record.
Ga alheri nan biredi mai daɗi ku saya ku ji. Mun sa bota mun haɗa da kwai daɗi ba a kai mu ba.
Ga alheri nan biredi mai daɗi ku saya ku ji. Mun sa bota mun haɗa da mai daɗi ba a kai mu ba. Ga alheri nan biredi mai daɗi ku saya ku ji. Mun sa bota mun haɗa da mai daɗi ba a kai mu ba.
Allah kai na saka a baitukan farko.
Ba a kai mu ba.
Salatin ka dubu ga shugaban farko.
Ba a kai mu ba.
Yau ma ga wata sabuwa da zan ɗauko.
Ba a kai mu ba.
Da famin naye a can sahun farko.
Ba a kai mu ba.
Da basira ka daɗa na waƙe alheri ba a fi shi ba.
Ga alheri nan biredi mai daɗi ku saya ku ji. Mun sa bota.
Da zanjero.
Ba a kai mu ba.
Fata na in birge masu sauraro.
Ba a kai mu ba.
Fati BZ gun salo na amshi san ba su kai ki ba.
Ga Alheri nan biredi mai daɗi, ku saya ku ji. Mun sa bota mun haɗa da mai daɗi, ba a kai mu ba.
Alheri.
Ha na gwadar daɗi, Alheri Bread, ka laushi ga daɗi, kana ga ɗanɗanon madara. Muna da kowane irin nau'uka na biredi, kama daga na masu ciwon siga wanda baya da ɗanɗanon suga da yawa. Kana muna da biredi mai laushi da zaƙi irin na yara 'yan cakwai-cakwai. Kana muna da kuma biredi mai daɗi domin ci da miya. Masu sai da shayi, albishirinku, ku kasance tare da Alheri Bread. Mu ne a gaba, sauran sun biyo baya.
Rijau Hausa TV isa wancan ke waƙar ku. Fatan hairi nake, Allah ya ƙaro danƙon zumunta.
Rijawa Hausa TV isa.
Kamar kullum, sunana Ɗan Dolo. Jama'a, a ci gaba da kallon Rijau Hausa TV. Ta shahara wurin kawo muku abubuwan ban dariya, cashewa, bargajewa, sannan kuma yanda ake ɗaukan shirin fina-finan Hausa. Kai dai kasance da mu, ka sha mamaki. Alƙur'an.
Rijau Hausa
Yaushe sana biya ta.
Rijawa Hausa TV isa wancan ke waƙar ku. Fatan khairi muke, Allah ya ƙaro danƙon zumunta.
Manuniya.
Wa Rasulu annabina, manzo na Muhammadu na Rasulullahi dan Amina. Rabbi ka sanya alihai har da sahabbai na ya baituka na. Rabbi tsare mini harshen waƙa na karya min mugunta.
Rijawa Hausa TV isa wancan ke waƙar
Manuniya.
Malam Sokoto.
An kai.
A wuni lahiya?
Lahiya lau, kwana biyu.
Ya gida?
Ya lokaci?
Lahiya lau, ya kasuwa?
Ya iyalan naka? A kasuwa, alhamdulillah.
Allah yi ka sarkin hawa.
Amin, amin.
Allah yi ka sarkin hawa.
Ko yanzu, ko yanzu, ko sun ƙi balle sun so.
Inda kake bani sha'awa, gaskiya kana yanka nama mai kyau.
To, ka san mu ba mu yanka naman banza.
Wallahi kana yanka nama mai kyau.
Dabba mai rai muka cewa mu so mu yanka.
Tabbatar da alheri.
Amin, amin.
Nama nake so.
Tau. Kamar ni nawa?
Kamar na 3000. Don akwai wata bajawara ne da nake da ta matsa mini. Na ce mata yau in Allah da sai na kawo mata nama.
To kuɗi na 3000, kuɗi ga hannu ko ya kaka son ayi? Ya kaka son ayi?
Gaskiya ban da kuɗi ga hannu.
Sha, a sha, Malam Tanimu, ai ba magana.
Gaskiya.
Kai da ni ga shekaran jiya an bi da gudu akan bashi nika ɗaukan dukiyar mutane in baka.
A kai tsaya, in Allah ya yarda, in Alhaji Ɗan Ɗaya ya dawo, dun ya je rakiyan alhazai.
Ba Alhaji Ɗan Ɗa ba, ko Alhaji Sabo na ban
bayarwa. A'a, to tsaya, ka tsaya gare ni, ni da na zo wurinka. Don Alhaji Ɗan Ɗaya ya wuce nan wurina.
Shin ba kuka ka ja ma ɗanta zagi ba? Ai ɗan kuka ka ja ma ota.
To ka tsaya wurina, don Alhaji Ɗan Ɗaya ya wuce nan.
Na dai gaya ma basuwa nama na rai ne ban basuwa, kai da cin nama ni da ɗauri. Ba a haka.
Ba mai ɗaure ka.
A ɗauri na aka yi kayan mutane.
In Allah ya yarda Alhaji Ɗan Ɗaya ya dawo zan baka.
Ɗauri na aka yi.
Alhaji Ɗan Ɗa na Alhaji Umaru Dogo nake magana.
Ba Alhaji Ɗan Ɗa ba ko Alhaji wana ban basuwa, nama dai dukiya ta ban basuwa. Kuma daga sashe ne da sai yan maka haɗa miyau. Amma tun da babu kuɗi lalura ga mai hankurinta.
Manuniya ta nuno mayaudara suna da fuska biyu su mazambata.
Assalamu alaikum.
Alagafarta malam. Ya gajiya, ya aiki?
Lahiya lau wallahi, ya gida?
Ai daga majalisa nake, nace to bari in biyo ta gida, na san kila na same ka. Ya aka yi, me labaran duniya?
Wallahi labaran duniya ka sai a hankali, cikin gari duk wanda ka ji dai Malam Rabo dai. Malam Rabo, Malam Rabo.
Shi hakika.
Malam Rabo yanzu ya taso yadda ka san gobara ta taso daga teku, mai tare ta sai Allah.
Wannan gaskiya kake faɗi.
Wallahi.
Ai baka sani ba. Ai wannan bawan Allah tun da ka ga har al'umma sun zaɓe shi, wallahi adali ne na ƙwarai. Amma ina tabbatar ma da cewa ka kansila Ɗan Barau, kaga a Karaɗa, waɗannan haƙƙin jama'a tun nan duniya Allah ya fara musu sakamako na haƙƙin jama'a.
A to duk wanda ke cin haƙƙin jama'a ya kake gani
a matsayin su? Ka tuna wata shekara fa, tractor biyar aka bashi a local government ɗin shi, aka ce ya yi ma al'umma aiki, ya ɗauki guda huɗu ya sayar, ƙwara guda ko shi za a yi ma aiki sai an rubuta ka, sai wanda yake so, kuma sai ka ba da kuɗin mai. Ranar na gito ma na ce ma wai Hamisu Mai Kilago ya zo aron, an ce ta yi faci sai da ya biya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk wannan ƙauyen namu ba wanda ya Hamisu Mai Kilago abin ganga ja in ja da siyasa, amma tun daga ya bi wannan bawan Allah, ai shikenan.
Yanzu ai ba Hamisu Mai Kilago ba, kowane ne, kowane ne, wallahi bin wannan bawan Allah zai yi.
Manuniya,
Manoniya, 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 Manoniya.
Ya gajiya, ya aiki, ya hidimomi, ya kwana biyu? Ai shugaban jam'iyya ne ya bani sako zuwa wurinka. Nace to kada, shugaban jam'iyya dai naku.
Na gane, na gane.
Shine nace kada in ƙasa a gwiwa, bari in same ka gida in gaya ma, domin ya samu zuwa wani wuri ne.
Shugaban jam'iyya namu.
Eh, shugaban jam'iyya naku. Ya ce in gaya maka shi tahiyan Honorable Ɗan Badau ya aje kwata-kwata, ya bari.
To, alhamdulillah.
Ya yadda ƙodagon mangoro, ya huta da ƙuda.
Faɗin Hausawa.
Faɗin Hausawa.
Masha Allah.
Ranka daɗe.
Gaskiya ne.
To bayan haka ya ce in zo in gaya maka shi tahiyar ka yanzu 100% bai ma fara ba, yanzu ne zai fara.
Alhamdulillah.
Ya ce mutanen Hayi ya je ya same su, ya gama magana da su, sun yarda da cewa su suna tare da shi 100%. Kuma shi kuma yana tare da kai 100%.
To, alhamdulillah.
Shi yasa ce to in zo in shaida maka, in kuma gaya maka ga abin da ya ce in zo in gaya ma.
To wannan al'amari da ka zo min da shi, wallahi na ji daɗi kuma na yi farin ciki sosai. Saboda mu a kullum dalilin ƙirƙirar wannan tafiya namu shine gaskiya da kwatanta adalci.
Amin.
Kuma shine muke yaɗawa ga mutane, 'yan jam'iyya da mutanen gari gabaki ɗaya. Kuma mutum kamar shugaban jam'iyya a ce ya dawo tafiyanka, saboda mun san abin da rawan da ya taka a inda aka fito, da wanda yake takawa yanzu, sannan insha Allah da wanda zai iya takawa gaba.
Ƙwarai da gaske.
So kamar shi a ce ya dawo tafiyanka, wallahi tallahi na yi farin ciki sosai. Kuma wannan wato al'amari da ka zo min da shi, kai ma zan samu wani goro. Sannan in Allah ya so ya yarda, in ya dawo, ka sanar da ni.
Insha Allah.
Zan tashi, zan kai kaina har gidan shi, mu zauna mu tattauna, mu ƙara fahimtar juna, saboda mu san yadda za mu tunkari zaɓe mai zuwa in Allah ya so ya Eh, kuma na gode.
yarda. Allah shi yarda. To yayi, ranka daɗe. To yayi.
Bari to abun nan, samu ma ko da
Ranka daɗe, kuma ko da lokaci.
Kakka damu.
To Allah saka da alheri.
Insha Allah.
Allah saka da alheri.
Na gode.
Allah ya ma taya ma.
Na gode.
Kai Hamisu Mai Kilago. Allah saka da alheri.
Manoniya, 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 Manoniya. Manoniya, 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 Manoniya. Manoniya, Manoniya.
Baka gane ni ba ne?
Na gane ka wa. Kai waye?
Ni kake tambaya ma ni waye?
Kai waye?
To ni ne Malam Abdullahi, ƙanin uwanka, Hajiya Aisha. Tunda kai baka da kunya. Kai?
To ba kai ne ƙaninta ba, sai me?
In Hajiya Aisha ne kana iya wutuwa ka haɗa kafaɗa da kafaɗa ita ka abin ka bankaɗe ta ka wuce.
Ai, ba baka amma dai sai me?
Sai me wa? Lallai. To zan je gida zan samu uwan naka Hajiya Aisha. Zan same ta, za ka ga abin da sai na zo gabanta tukunna, sannan zan nuna maka abin da zan maka.
To ka je
Tunda baka da kunya. Mara kunyan yaro. Ko? Anya yaron ga bai fara shaye-shaye ba kuwa? Kaga yaro ya zo haɗa kafaɗa da kafaɗa da ni ya bankaɗe ni ya wuce, ina ƙanin uwarshi. Zan je gida zan samu uwan naka.
Manoniya, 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 Manoniya.
Ah, babe.
Ina wuni?
Wallahi ya. Ai ko daga gida nake aka ce min kin fita.
To.
Ai gajiya na.
Babana ne ya aike ni nan unguwa.
Ok, to ya gari, ya aiki?
Lafiya lau.
Yanzu na fito gida aka ce ai kin fito nan, na ce a, to kila koma da hanya.
Babana ya ce min duk wanda ke son hira da ni ya kwankwaso nan gida. Shi yasa ba yanzu ma kwana biyu ai kaga baka gani na saboda babana yana min faɗa, shi yasa.
Ok, to ai ba damuwa, in dai mu je gida ne, a ba damuwa, mu je.
Gidan namu zaka je?
A to ai ba damuwa.
Ka dai san da yanayin unguwarmu yake, ba a hira da mangarba ko?
Ai ki kwantar da hankalinki.
Yake ni dai wallahi ba
ruwana. Bindiga, adda ko menene, tsaya ki ji. Allah bai bindiga, adda ko menene ba ta mini. Ko menene, kwantar da hankalinki a. Mu je.
Kenan rai biyu ke gare ka ko?
A rai guda ke gare ni, kwantar da hankalinki, ba ni na ce miki ba.
To ni dai na gaya maka.
Manoniya, Manoniya.
Idan ana dara fidda uwa ake, in ana maganar motocin alfarma da kece raini a faɗin Najeriya kaf, babu kamar Ejima Motors Nigeria Limited. Muna da motoci kala-kala na alfarma masu numfashi, galla-gallan motoci na zamani 'yan yayi masu juriya da inganci. Ejima Motors Nigeria Limited mun tsere masa'a kuma mun ɗaran ma 'yan kuci ku bamu. Muna yi wa abokan hulɗar mu oda kama daga gwamnatoci, kamfanoni masu zaman kansu, 'yan kasuwa da sarakuna har ma da sauran al'umma. Motocinmu na da sauƙi da rahusa sannan ga inganci. Muna maraba da kowa da kowa. Ma'aikatanmu sun iya tarairayar abokan hulɗa. Kai abin sai wanda ya gani. Ejima Motors Nigeria Limited muna nan a Area 2 Emeka Anyako Street, babban birnin tarayya Abuja. Ko kuma a neme mu ta lambobin wayar mu kamar haka: 07038842539 ko kuma 09037425484. Ejima Motors Nigeria Limited, wani gari ya fi gaban kunu.